To wannan kuma ta ce, "Dakta, mijina yana zalunta na saboda wallahi sai mai wata ba mu yi mu'amala aure ba. Idan na buƙace shi sai dai ta kawo min uzuri da aiki, ko kuma ya ce ni bani da wani abu sai irin sai wannan mu'amalar, shi ya gaji. Wanda yake har na fara tunanin neman mazan banza duk da ina da aure. Don Allah ka taimaka min da shawarwari, sannan kuma ka ji hankalinsa."
To, magana gaskiya, wannan miji gaskiya kana zaluntar ta. Na farko dama kafin ka yi aure ya zama na kana da lafiya. So ban san daɗewar auren su ba, daga baya ne ya fara haka ko tun ma da aka yi auren haka yake. To maganar gaskiya, ya je ga likita. Bawan Allah nan ba shi da lafiya. In ya zo gun likita za a yi gwaje-gwaje kamar yadda na faɗa, wannan hormone ɗin in yi ƙasa za ka rasa kan namiji fa. Ba zai so mu'amalan nan ba. In ka ga an sa shi a kwana ko to ba yadda zai yi ne. Mita ce ta yi yawa, ya ga kuma za a wannan sai ga ya ɗan taɓuka wani abu, shi ma ɗin taɓukawan ba zai wannan ba. Gaskiya zamantakewa aure sai fa da lafiya gurin nan. In ba lafiya ya je nemi lafiya. Amma a ce har mace ta zo tana tunanin cewa za ta canza hanya, gaskiya abu ne da bai dace ba kwata-kwata. Ni ina kira ga wannan mai gidan, dan Allah ya zo asibiti a auna shi da sauransu. Kuma ita rayuwa aiki daban, zamantakewa aure daban. Akwai wasu daga cikin mu maza wanda aikin mu na waje sai mu tafi da shi gida ka sa a ranka. Neman kuɗi ne, aikin ofis ne, aiki ne, ko ma menene dai, wasu sai su sa abu a rai ya zama na ya interfering da zamantakewa auren su. Amma zalunci ne a ce ka ajiye 'yan mutane, ka ɗau wannan tsawon lokacin baka sauke haƙƙi da yake kamata a kanka ba. Ni I feel gaskiya akwai reason da yasa yake wannan, kuma reason ɗin ya kamata ya zo asibiti a duba shi. Sannan kuma zamantakewa aure zama ne na tausayawa juna, na fahimtar juna, na ko da an daɗe ƙila jiki ya canza, da yar siririya fara mai dogon hanci yanzu ta yi ƙiba ta yi wannan, amma wannan ƙaunar shi yasa ake so wajen auren ma ba wai za ka aure kyawu ba ne, a'a, har da hali. Hali baya canzawa. Ku shaƙu, ka san halinta, ta san halinka, kuma ya zama akwai wannan tausayawa. Eh, ba auren da ba a samu wannan, amma yawanci in ita kuma tana yawan ɓata ma rai, wannan mu'amala gaskiya ba lallai ya iya yi ba. Dan saboda namiji kafin ya yi delivering ta ɓangaren mu'amala yana buƙatar kwanciyar hankali, a tarairaye shi, a mai abin da yake so. Mu maza muna son respect, haka Allah ya yi mu. In dai za a girmama namiji, a mai abin da yake so, ina yi bari na bari da sauransu. Sannan kuma maza ba su fiye son mita ba. Gaskiya yawancin mu ba ma son mita. Mita ai ta magana abu ɗaya abu ɗaya sai ga mutum ya zo wannan. Wasu mu kuma suna da fushi. So ke ma ki san wani irin mai gida gare ki, mai fushi ne, me yake sa shi fushi, sai a guji wannan. Amma yawanci in akwai peace a cikin gida, harkar nan mu'amala ta aure tana tafiya daidai. Amma ni I feel wannan ya kamata ya zo ya ga likita, wannan shine mafita. In aka duba lafiyar shi lau, hormones ɗinsa lafiya da sauransu, sai kuma a duba me yake damun shi ne. Zamantakewa ne na aiki ko ɓata mai rai ake a gida da ya kamata baya sauke wannan hakkin nashi. Amma gaskiya ina kira ga maza gaba ɗayan mu, mutum dai dole once ka yi aure kana da 'yan mutane ka dinga sauke hakkin nan, shine zaman lafiya. Kuma wato abin da ya kamata mu gane cewa in aka sami gida wanda ana zaune lafiya, yaran da za su fito gidan nan za su zama natsatsu, za musu tarbiyya, za su tashi mutanen kirki a gari, kuma sannan gaba ɗaya al'umma ma za a samu wannan. Amma aka samu broken home, a ce mu'amalan nan ta sa gida ya tsinke, ba ruwan shi da shi yaran da matar, yara ba tarbiyya, ba father figure, sai ga an sami yara wanda ba tarbiyya. Wanda yanzu aka duba mu'amalar abubuwan da suke damun mu kenan a gari, ba ma nan Kano ba, kusan duniya gaba ɗaya. Yara ba tarbiyya, kuma in ka bi silsilar rashin tarbiyyar nan sai ka ga ba tarbiyya ne da gida, kuma aure zaman aure ne ba kyau. Ana musayar wuta tsakanin miji da mace, wannan kuma indirectly zai affecting yaran nan psychologically. Yaro zai taso ya ga cewa a inda na aure mace ba ta da kima a gona, zan iya dukanta, zan iya mata wulaƙanci, zan iya kora ta gidan ubansu. Sai ga mutum ya tashi da wannan notion ɗin, ka gani an yi gini mara kyau tun farko. Shi ma in ya zo ya kai Munzali ya yi aure, sai ka ga gidan da zai gina ba gida ne ingantacce ba. So kira na ga shi wannan bawan Allah, da Allah ya zo asibiti a duba shi, a tabbatar da lafiyan shi, sai kuma a ga ya za a yi. Ita kuma dan Allah ta yi haƙuri, ta yi haƙuri a samu mafita, saboda gaskiya mu'amala outside ɗin nan ba ta da amfani, maganar gaskiya wannan shi ne.
To dakta, a ƙarshe wani jan kira za a yi, musamman in aka yi la'akari da kafafen sadarwa na zamani yanzu, kowa za ka ga likita ne. Yanzu nan sai ga wani ya ce a haɗa namijin goro da tomtom, wani ya ce a ɗau albasa a haɗa ta da kanumfari, wani ya ce a dandaka waye, wani ya ce ga saiwar kaza za ka yi minti awa ɗaya, in baka minti awa ɗaya ɗau wannan jiƙa ta duk irin wannan abubuwan wanda yake sun taimaka gurin canza ɗabi'unmu daga tsarin halittarmu na masana kiwon lafiya zuwa kuma wani abu na daban.
Gaskiya, kamar yadda ka yi bayani, gaskiya social media kusan kasuwa ce wanda ba mata da iyaka. Kowa in ya je wani abun zaka ga meye basis in haɗa kaza da kaza, har magungunan turawan za ga ana saidawa. Amma importantly, mutum ya san shi waye, me matsayin lafiyan shi, wa yake zaune da ita, me ya ɗabi'unta. Wallahi in aka samu wannan jituwar, ka san ita wace ce kai wa, ba kwa buƙatar wani magani. Of course, kamar yadda na faɗa, in girma ya zo, kaifinmu na maza yana raguwa, likewise na matan. Kuma ya danganta age different between kai da matar taka. In kana 65, 70, ka je ka ɗauko 18, ka san da matsala, maganar gaskiya. By the time za ta kawo ƙarfi, ba za ka yi wannan ba. So nan ne sai ga mutum ya tsufa ana haɗa da magani. Maganin nan kuma wasu wallahi suna da illa. Yawanci 65, 70 sai ga akwai zuciyar nan ta ɗan gaza, ƙarfin jikin ya gaza, sannan kuma ka ɗaura magani. To mutum recipe ne for disaster, maganar gaskiya. Shan magani barkatai a daina. Kuma jin magani kaza yawo wani aiki, wannan ba lallai kai in ka sha zai ma aiki ba, zai iya illata ka. Be it na gargajiya ko na bature. Side effect da bai faru akan wancan ba, kai zai iya faruwa a kanka. Kuma wani lokacin ma mutum zai sha maganin, wani abu ya faru wanda ma ba a yi documenting ba, idiosyncratic reaction. So mafi wannan dai shawara, mutum ya san shi waye, da wa yake zaune, yana da ilimin harkar nan ta zaman aure da sauransu. To daga nan sai kaga an sami gida mai lafiya, an sami gida mai zaman lafiya, an samu al'umma ta gari mai lafiya. Na'am.
Muna godiya.
Yawwa.